Alaikum masu kallonmu da sauraronmu a cikin shirinmu na Ina Mafita daga wannan YouTube channel ɗinmu na Fa'ida ta Kowa. Idan yanzu ko kuma yau ka fara kallon shirye-shiryen da muke gabatarwa, to a yi ƙoƙari a danna mana subscribe, like da kuma sharing, saboda duk lokacin da sabon shirinmu ya fito za ku same mu kuma za mu turo muku. To yau shirin namu zai ɗora kamar yadda muka saba.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To malam, ga shimfiɗar da na yi, kuma ina jin wancan satin ma dai a kan dai ɗabi'un shi kuma wanda za ta lura da shi.
Eh, yadda za ta kula da ɗabi'un mijin ba, eh, tun daga nan yawwa, tun daga nan muka ce dukan budurwa in tana da hankali tana gane a ina suka gamu da wanda ya ce yana son ta.
Ga inda aka gamu, inda ma aka gamu kuma aka zo aka yi auren. To yau kuma.
Yana da tasiri ƙwarai da aniya. Wasu da yawa suna ganin kamar ai ba komai tunda dai an haɗu a manta. Musamman samari suna dagewa wataran su ce wa yarinya ai kawai dai ki mance menene na ki mance kawai ina na ganki ko wa ya bani lambar wayarki, kawai dai an wuce nan. A'a, ki ɗan tuntuɓa cikin dabara, in kuma kin yi sa'a ya gaya miki ko kuma kin ma sani, to haza fa ni'ima, saboda zai tasiri sosai. Akwai abin da suke cewa first sighting nan, farkon haɗuwa, farkon gani, wallahi yana da tasiri a dukkan mu'amalar da za ku yi da mutum. Shi ya saka kada mu ɗauka ƙarya ne ko kuma neman ƙarya arziki ne. Ya tabbata har a tarihinmu na musulunci, lokacin da za a yi baƙi ma'aiki yakan sa wasu kaya waɗanda ba su ya saba kasawa ba, wataran haka ana ɗan shiga haka. Saboda akwai abin da zuciya in ta ba da hotonsa kafin a kankare shi ana shan wahala. Zai iya yiwuwa ke ta gari ce komai, amma an yi sa'a an je wani bikin ƙawar ƙawa an gyagije, in ɗan ɗari Hausar ku ta 'yan mata, an gyagije ma'ana an tiƙi 'yan rawa haka, shi kuma a wannan rawar ya ganki. To kin gani, to dole sai kin fahimci a ina ya ganki, sai ki ƙoƙarin goge masa waccan hadda. Kada ya zo ga inda ya ganki ke kuma kina wani abun daban, kawai ya ta mamakin ko ba ke ba ce, ko kuma ya ga kawai ƙarya ma kika dosa. Shi dole sai an yi wannan bayan an san daga nan ko zai wataran yana ba da hoto ma ki ga dalilin zuwan mutum. Akwai wanda da ya zo za ki ga, duk da Bahaushe da ya ce wai mace, namiji baya girman mace. Wani lokacin su ce wai mace bata fin ƙarfin namiji. Wani lokacin sai su ce ai namiji baya girman mace, wai a ce wai wane ai ya girmi ya auri wance, sarki sai ya auri 'yar talaka. To amma dai akwai ƙwarya ta bi ƙwarya. Akwai wanda ke in kin ga zubinsa da salon rayuwarsa ya zo wajen ki zance, kin san da walakin goro a miya.
Gaskiya.
Anya ku auren ne ya zo ko dai da biyu. Wai an daki biri da rani, ya ce ɓarnar da ya da damuna ce. To tunda yanzu ya ga ba komai da ya yi an dake shi. To lallai dole sai kin lura wannan muka faɗa har muka gangaro yadda dai wannan zai taimaka. Sai muka ce yau kamar yadda mai gabatarwa ta faɗa, insha Allahu za mu tashi daga cikin kaɗan daga cikin ta'adodin da ya kamata mace ta yi. To budurwa mai albarka, a kala biyu ne zaɓinki. Akwai zaɓi na farko, shine kina son ki samu aboki ba mijin aure ba. To idan aboki kike so, sai ki masa duk abin da aboki zai zauna da abokinsa. Mafi yawan ranar abokantaka a zama ne da ake yin sa na ƙarya. Shi yasa a Alƙur'ani Allah Subhanahu wa ta'ala yake cewa al-akhillau yawma idhin ba'dhum li ba'dhin aduwwun illa al-muttaqin. Ya ce wa'innan akhilla bestie ɗin nan, abokai na ƙud da ƙud, mafi yawa lokaci ranar alƙiyama sashinsu zuwa ga sashi suna zama maƙiyan juna ne. Illal muttaqin, sai wanda tsoron Allah ne ya haɗa abokantakarsu. To ma'anar wannan shine shi aboki mafi yawan lokaci akan gangan ake. Kowa yana ƙoƙarin burge kowa ne a zauna. Tunda zama ne ake yin sa temporary na zuwa wani lokaci. Shi ya saka idan wanda ya zo gurinki a aboki kike so, to wannan duk ƙarya da zaki, ki shafe shafe, ki ta gwalli, ki ta ƙarya sai ki. Amma idan wanda ya zo miji kike so, shi ya sa wani mai azanci yake cewa mafi yawan lokaci muna contradicting, muna haɗa abubuwa mabambanta.
Kuma sannan mu haɗe su a guri ɗaya. Akwai matar aure. Idan kana son mata, kana son ka samo 'ya'yanka uwa daban da a ce idan kana son kuma 'yar gayu. Zaɓi ne guda biyu. Za ka iya zaɓar wa kanka 'yar gayu ko ka zaɓar wa 'ya'yanka uwa ta gari.
Ta gari ƙwarai da
To idan kin yadda zama za ku yi, yanzu mijin aure kika ɗauki wannan da ya zo miki, to akwai abubuwan da duk gidan aure shi ake so, da nagari da ɗan iska wa'annan yake so. Mun ba da misalin wanda ya je ya ga yarinya a gurin irin wannan raye-rayen har aka zo aka yi rawa a ranar bikinta, ita ma tun daga gurin bikin ya sake ta a zuci. Kawai dai bai faɗa ba kada gidan rediyon bikin su hira da shi. Eh to in ya saki mace a gurin taro, ai sai kun
Lalle ya zama abin kowace ma gidan rediyo ya zama labari.
ya zama labari. Amma daga hararar da ya dinga mata a gurin bikin, ita ma da masu hankalin danginta sun san da kora saboda yanayin rawar da ta yi.
Sun san da walakin.
Kuma ya san tana rawar. Amma abin da yake faruwa mafi yawan lokaci, Anty Lami, yanzun nan idan yara waɗanda ba su fahimci rayuwa ba suka yi zanga-zanga, duk abin da yake kan hanya na gwamnati sai a lalata shi.
Ƙwarai.
Amma yanzu da gwamnati za ta yi auction, ta yi wa kaɗa wa kayan nan ƙararrawa, a siyar miki, Anty Lami, da fitilar titi guda ɗaya, za ki bari wani ya taɓa ta?
Duk ƙararrawa.
Shi yaron da ya fasa fitilar, da ya fasa fitilar da za a siyar mar da ita kuma ba wanda ya isa ya taɓa.
Ina ai kafa kafa zan yi da abata. Sosai. Ƙwarai da gaske.
To haka mace take. Wannan rawar da kika yi kika burge shi don baki zama tasa ba ne.
Sosai.
Lokacin da kika zama matarsa, wannan rawar da kika yi kika burge ita zai dinga kalla yana jin haushinki. So da haka idan layin my wife material ke so ki zama, mace matar gida ke so ki zama, to shine bambanci biyu. Can idan kawai ƙawarsa ke so ki zama, to ki burge shi, ku yi ta wa juna ƙarya, ku yi komai. Amma idan matarsa ke so ki zama, ki kiyaye kada ki ba da gaɓa guda ɗaya da a tsawon rayuwarku in ya tuno shi zai dinga raina ki. Akwai gaɓoɓi da yawa da mata suke sakin su. Akwai ɗabi'u da yawa da mata sukan yi. Mun ba da misalin wasu a garin tattauna abin da ya gabata. Ya zo day one, kin hau bayan babur ɗinsa, kun tafi wai ganin kangon da yake ginawa. Kun shiga kango an zauna, kun ci abinci, kun yi awa ɗaya, awa biyu, kun fito kun tafi. Sanda ya zo aure ya zo, sannan ke ba tasa ba ce. So bai damu ba sosai. So sanda kika zama tasa kuma wa'innan abubuwan zai dinga tunowa su zo suna sa shi a wahala. To lallai mata, yana ɗaya daga abin da za mu yi idan miji ya zo na aure, duk shashancin da kike, idan miji na aure ya zo to sai a ajiye shi a gefe. Daga cikin muhimman abin da addini da al'ada ya nuna za ka yi shine kunya. Wajibi ne ki iya ƙoƙari ki ga ko da baki da kunya kin ɗan aro. Ya zama ba komai za ki iya tattaunawa da shi ba, ba kuma kowace irin shiga za ki iya bari ya ganki da shi ba, ba kuma kowane irin yanayin zama za ki da shi ba.
Lalle kam.
Ya gane yanzu wacce zai aura kuma matarsa zai aura, inyamurai ne ko wasunsu a cikin ƙabilun nan na Najeriya wasu suke da azanci, suke cewa "Beautiful wife is our wife, ugly one is my wife." Wai mai kyau ai matar kowa ce.
Lalle kam. Kowa ce.
To ƴar gwalli da wannan da rashin kunyar da kike ya ce amma 'yar yawa 'yar rakani gona ɗin nan ita ce taka.
Mummunar dai tasu ce tunda ba mai cewa yana so sai shi. Hikima kenan.
To dole sai kin nuna masa cewa ke tasa ce. Mafi yawan lokaci akwai bazawarar da muka taɓa hira da ita, ta ce wai bayan an yi aurenta, dab da auren mijin ya zo kamar zai fasa aure. A gurin ɗaurin aure sai da masu ɗaurin aure suka zauna sama da zaman awa 2 ba a ɗaura ba.
Ana nan ana.
Sai da kowa ya watse, waɗanda ta zaman musu ba za su watse ba su ne suka rage, da su aka ɗaura aure. Saboda menene? Saboda sai da aka zo dab da bikin, sai da aka zo dab da bikin sannan shaiɗan ya dinga kawo mijin hotunan wasu abubuwan.
Wani tunani. Wai.
Wannan fa ita za ka ɗauka a mace, ita ta yi kaza, ita ta yi kaza, ka mance ma kwanaki haka za ta yi, tunda ku ta yi kaza, Allah ne ya san me take yi. Eh, Allah ne ya san me take, sai ka tsaya a haka. Amma ka ce Allah ne ya san me take, kuma sannan ka ce tana yin shari, tana yin ta yi wani abu na ba daidai ba, baka yadda Allah ne ya sani ba kenan.
To kuma za ka ɗauki mataki. Eh.
Ileko da aka yi aure, Anty Lami, bai ci Talata da Laraba ba. Kawai sai ya tafiya sai ya daina kula ta, da bazawara ce gida ya kama mata daban, sai ya tafiya sai ya je ya daina kula ta.
To mafi yawan maza wa'innan abin da yake shiga tunaninsu wa'incan abubuwan wayewa. To daga cikin kuma abubuwan da ta siffanta da shi shine wayewa. Tun suna kan su aure zai zo da matsala. Misali yanzu wai mace bazawara za ta zo, wai ya zo da matsala, shi fa namiji fa, babba namiji da ya girme mata da sama da shekara 10, Anty Lami, amma shi ne zai zo da matsala sai ta ce masa. To yi mace ce kuma wannan wai yadda nake gaya miki bazawara fa wai tana neman aure, wai mai neman auren nata namiji sananne a cikin rayuwa fa, sananne gogagge a ruwa, wai shine in yana da matsala a irin gurare in ya zo ya gaya mata za ta ce to bari ta je ta warware masa. Ma'aikatu fa da ko'ina wani gurin ya riga ta sani, amma tana nuna masa sanayyarta da gogewarta da mutane.
Ita ta ma fi shi sanin gurin.
To yanzu da aka yi aure ku shine bai ci Talata da Laraba ba, saboda hoton da sheɗan ya dinga bashi, ta ina kika san wane, ya za a ce a ma'aikata kaza kin san wane, ya za a ce mafi yawan lokaci sai bayan an yi aure sannan sheɗan yake ba wa namiji wannan analysis na wai mace ta yi kaza, ta yi kaza, ta yi kaza.
Gaskiya. Sosai.
Saboda yadda sheɗan yake kama gaɓoɓi a harkar auren mu, da mun sani za mu ji tsoron yin wasu mu'amalolin, saboda da sharri da alheri yana iya amfani da shi ya jirkinta alaƙar ku. Shi ya saka duk mai hankali wannan na tun da shiri ne na 'yan mata, wajibi ne duk sanda kika haɗu da wanda kika san aurensa zaki, to ki tsaya ki karatun ta nutsu.
Sosai kuwa.
Tafiya rawa ta canja, kiɗa ya canja, dole rawa ta canja.
Kiɗa ya canza, rawa za ta canza.
Yadda za ki mu'amalance shi, yadda za ki dinga ba shi hotunan da za su taimake shi inda gaza. Lokacin da ransa ya ɓaci, hotunan da zai dinga kalla ya dinga iya goge miki wasu abubuwa na zargi da shaiɗan ya kawo miki. Amma lokacin da kika zama yadda muka faɗa, kika ajiye wannan siffar farko da muka faɗa ta kunya, kika zama fitsararriyar da kike ganin wayewa da abubuwan da zamani yake tafiya shi zaki, wannan mun ba da misalin su. Wannan abubuwa ne, dabaru ne na kama kifi. Wanda ya zo kama kifi zai sa mishi nama ko ya sa mishi duk abin da yake buƙata. Amma in ya kamo kifi ba zai ci gaba da bashi nama ba ko da kiwonsa zai. Dusa kuma da wani abu. To ba a amfani da dabarun da miji ko saurayi ya ganki ya biyo ki ki ce su za ki ɗora, saboda mu'amala tsakanin namiji da mace ba ta zama static, ba ta tsayawa a guri ɗaya. Lokacin da kika yaye kunya kuka saba hira kowace iri, to lallai za ta je daga hira kuma za ta kai ku daga gurin da kuma sai ya wuce hira, sai an kai yanayin da zai haifar muku da abin da ke kanki ba za ki so ki kai gare shi ba, kuma zai iya haifar da wani abu mara kyau. Wanda daga ƙarshe za ta nemi goge wannan tarihi. Mafi yawan lokaci shi ya sa muke kira da iyaye musamman mata, lokacin da 'yarki ta fara yin samari, kada ki yarda cewa ado da ƙawata ta shine zai sa ta ci gaba da farin jini ko mai son ta ya ci gaba da son ta. Mutum yana iya son abu a kasuwa lokacin da ya mallake shi, a ƙa'idar so na gaskiya a gurin mace, a gurin namiji ga mace shine kishi. Shi ya saka za ki ga wani ya zo ya aure ta tana bleaching, tana komai, tana kwalliya, amma ana aure in ta ce za ta yi wannan ta fita sai dambe sai faɗa.
Ba zai yadda ba.
To lokacin da har ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yake faɗa, da Yus ya fassara ya siffanta mara kishi ya ce ba zai shiga aljanna ba. To ki gane lokacin da wani ya nuna yana son 'yarki, lokacin ta fitar da tsiraici ko ta yi gwalli ta ce za ta burge shi, bai yi ba. Tafiyar tana da tsawo. Kunya da kara da kimanta duk wata ni'ima da Allah ya mata shine zai sa ya ƙara santa da sha'awar ya aure ta. Amma lokacin da ta yi katambalele da katambale da mutuncinta ta zubar da shi tun a waje, to wallahi ɗayan biyu ne zai faru. Ko dai ya samu abin da yake so ko da an yi auren ya gudu ya batta, ko kuma a yi auren babu mutunci. Kiga an ce ya tsani danginta, ya hana ta yawo, ya hana, sheɗan ne yake ta dawo masa da munanan hotunan abubuwan da ta yi. Akwai daga cikin 'yan mata masu ƙoƙari da hikima, wani lokacin wai sai su ga kamar wai ai wannan abubuwan birgiya ne, ko kuma bari na raina wa iyayena hankali Kin gane, iyaye sun matsa cewar ba za ta je guri kaza da saurayinta ba, ba za ta je guri kaza ba, ko ba za ta yi abu kaza ba. Da saurayin za su haɗu su haɗa baki sai a raina iyayen hankali, ta ce ka san me zami, zan je islamiyya ko kuma mu haɗu a gidan antita, zan ce zan je gidan antita na kwana.
Ba ƙwarai.
Lokacin da ta tafi ta yi wannan dabarar, ta biya wa saurayinta buƙatar su je unguwar da yake so.
Buƙata.
To abin da take ba shi hoto lokacin da suka yi aure, duk sanda ya barta ta fita ko duk sanda ba sa tare, za ta iya wannan dabarar.
'Yan dabaru ba?
Za ta iya wufta shiga maƙota, za ta iya wufta haɗa kai ta yi wani abu na ba daidai ba. Shi ya saka lokacin da muke yin abubuwa mu sani kamar muna nuna wa kuciya baka ne. Mafi yawan lokaci mu muke harbin kanmu da kanmu a ƙafa. Mun faɗa za mu kuma faɗa idan mun zo shirinmu na gama gari na tarbiyya. Uwa wai ta zo ta daga cikin iyaye, uban ya hana 'ya'yan zuwa irin biki haka. Sai ta ita kuma biki irin yaran sun tasa, ita kuma mafi yawan lokaci sai ta ga kamar uban ya tsananta musu, bayya so su je irin wannan event center ɗin nan. So sai ta yi masa hikima, sai ta yi bayan ya faɗa ya ce baya so ya fita, sai take wa yaran hikima, ya ce ya yadda dai su je gidan su amaryar su taya ta murna su dawo. To da uban ya fita sai ta yi hikima ta ce abin da za mu ku je event center nan amma ku dawo da wuri kada babanku ya sani. To lokacin da ta zo muna tattauna sai na ce to ke ma gobe in kika ce kada ta bi saurayinta to za ta yi hikima ta saɓa umarninki, saboda kin koya mata ɗabi'a.
Ƙwarai.
Koya wa kuma mutum mummunar ɗabi'a ya fi illa akan tilasta shi yayi mummunar ɗabi'a.
Ka san a lokacin da ake yin wannan ba a gane cewa ɗabi'a ce, tarbiyya ce take zuwa, yauwa.
Ko duk abin da ake zirawa yaro
Saboda haka sai lokacin da shi kuma zai amfana da wannan zai ɗora a kai.
ya fara amfana da ita sai ki zo ki, akwai wacce ta gaya min, take gaya min yaranta sun cika musu, da ta yi magana za su yi masa musu. Na ce mata to kina son gaskiya? Ta ce eh. Na ce tsakaninki da Allah ya kuke da babansu?
Wato.
Na ce ya taɓa magana ki ce to koko yana faɗa kina ba shi amsa?
Kina faɗa.
Ta yi shiru. Na ce to wannan abin suka koya a ɗabi'ance.
Sosai.
Shi hali daban, ɗabi'a daban. Idan abu ya zama ɗabi'ar mutum zai dinga yin sa antilami bai san yanayi ba.
Bai san yana yi ba.
To mafi yawan lokaci muna cusa wa junanmu wani hoto na mummunar ɗabi'anmu a rashin sani. Wanda ya ƙarya a aikace antilami kafin ya goge ta a idonka zai daɗe. Shi ya saka 'yan mata mu koyi ɗabi'an nan ta farko da muka faɗa ta kunya. Za a kai lokacin da wallahi duk ƙarfin zargin da aka yi miki, mijinki idan ya zo ya kalli zargin nan zai ce wallahi wance ba za ta yi ba. Amma idan kika zubar da kunyan nan a karon farko zai zo ba ma sai an zargi ba, ana hu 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 abu na faruwa kawai zai ce za ta aika.
Za ta aikata.
Allah, Anti Lami akwai
Ko mutum ko a yaransa ma ai akwai. In aka zo aka ce yaro ya kaza, ce in dai wane ne ko wance ce za ta aikata.
wallahi akwai da yawa da zaki ji ana ta ƙwarbai da su, ba sa son matarsu ta yi aiki, ba ta son matarsu ko ta je kasuwa ko wani abu, sai a ga sun tsananta.
To ka gani.
Amma da za a samu ahlul ilmi wal aqal na cikinmu, wani da zai zauna da shi a natse su tattauna, in ya gaya miki hujjarsa za a ce me kin ga kowa zai ga in ma kana da hujja ka gaya matarka mana, dan me ba ka gaya mata wata hujja in ya faɗa auren ya mutu.
Ka eh. To ƙwarai kuma wataƙila.
Saboda akwai wanda ya san matarsa Anti Lami ko unguwa suka je, akwai wanda gidan abokinsa suka je da matarsa, ya ce a gaban idonsa ba magana ɗaya da abokin nan ya faɗa ba ta ba shi amsa ba, suna ta hira ta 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 ta.
Sosai. Bata ba wai wai wai.
Ya ce to wannan ce matar zuwa gurin kima. Kuma abin haushin ya ce yana kallo ita matar abokin nasa tana zaune tana magana alastihiya cikin kunya tun da suka gama magana ba ta tofa ita kwa ce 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 ce.
Ita kuma ta zaƙe. Ta zaƙe. Wayewa. Ta waye.
Eh, ya ce to wannan za ka saka ta tafi gurin aiki a rana ɗaya sai ta yi abokai 10 a gun aiki.
Sosai.
Wannan za ka tafi kasuwa, akwai matar da ya je da mijin da matar sun je siyayya, tana zaune fa ba da ita amma ita take neman ragi ta shigo cikin ciniki. Haba kai ko Malam Audu kakana kaza, ya ce to wannan ballagazar za ka saka ta tafi unguwa. To wannan hujjar da yake da ita ya hana ta shiga cikin jama'a, da ya gaya mata ai da aure ya mutu kenan.
A sosai. Ta ya zage ta ya ci mata mutunci.
To lallai mata mu sani, to lallai mata mu sani mu dinga ƙoƙarin ba wa mazajenmu hoto na gaskiya. Wallahi wani wulaƙancin da yake miki Allah da za a yi je a yi magana ta dan Allah Wallahi za a bashi takardar girmamawa saboda ya ma danna zuciyarsa ne har ya iya mu'amala da ke a haka. Saboda tarin ruɗanin da shaiɗan yake zuba masa a zuciyarsa. Mafi yawan lokaci muna cewa mata wai sai ki ta kallon kanki, ba kya kallon abokin zamanki. Gogaggiya ita ce mai kallon ya ake kallo na. Ki sami miro na gaskiya, ki tuno wace mu'amala muka yi da mijina, a ina muka haɗu, ya muka dinga yin zance, ya muka yi kaza. Duk wannan wulaƙancin da yake miki, ko ya raina ki ko ya raina gidanku, sai ki gane ashe yana da hujja. A mun yi mu'amala kullum a cikin kaza nake, kullum ni ce na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza, to yaushe kuma za ki abin nan? So sannan abu na biyu, ƙana'a. Duk talaucinki mai girma mace, duk talaucinki ki sani akwai abin da ake cewa ƙana'a a cikin musulunci. Idan mun ɗauko ƙana'a a yanzu, shine Bahaushe yakan cewa wadatar zuci. Anty Lami, mafi yawan abin da mata ba su sani ba, Allah wacce ta ja mutuncinta namiji zai dinga yi mata kyauta yana munna ta karɓa. Idan muka ɗauke shi ta fuskar addini, za mu iya kallonsa cewa ai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ma asabaka lam yakun liyukhti'aka wa ma yukhti'uka lam yakun liyusibaka rufi'atil aqlam wa jaffat suhuf aw kama qala. Yace duk abin fa da kaga bai same ka ba, ba naka ba ne. Abin da kaga ka samu naka ne. Ɗayan biyu ya rage kawai, ka zub da mutuncinka ka samu, ko ka riƙe mutuncinka abin ya zo maka da kima. So da haka mata dole mu cire mu saka ƙana'a, ko ba don Allah ba, ko don zaman auren mu ya zauna lafiya.
Lafiya.
Saurayinki ya haɗu da ke kina 'yar shekara 20 misali, Anty Lami. Ya haɗu da ke, ke 'yar uwa mai albarka, kina 'yar shekara 20, da ya haɗu da ke watan ku biyu sau biyar kina roƙarsa. Ya zuciyarsa hoton da shaiɗan zai bashi a baya ma haka kika din akan ya zo ya san wa zai aura a baya ma Allah ya san mutum nawa kika roƙa.
Ya san wa zai aura. Ko aka yi wa ya ci ne haka sosai.
Kin ga da ki shaiɗan mugu ne, kin san me zai sai ya ce ka gani, kuma mai yiwuwa ta roƙi wani ya bata, ka gani mai yiwuwa da ya bata shi kuma ya nemi tukuici, ka gani.
Ya bata. Ƙwarai. Tun da dama ai yaba kyauta tukuici.
That is it. Sai shaiɗan ya bashi wani bad image, kuma abin da zai bashi wallahi la yusmin wa la yughni min ju'. Wani abu ne da wallahi Anty Lami ba zai kora ƙishirwa ba, ba zai kawar da yunwa ba. In ji dai abin da Bahaushe yake cewa babu wanda ya isa ya baki yanke talauci. Wani abu ne da zai baki wanda zai zama ba zai zama kafafu ba ma, ba zai yaye miki larurar wannan lokacin da kike ciki ba, amma ya yaye miki rigan mutunci ta dindindin. In mun koma dai ɓangaren addini, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ai hannun karɓa yadul uliya afdal wa khairun min yadis sufla au kama qala. Ai hannun bayarwa ya fi girma da ɗaukaka. Duk wanda yake roƙo mutuncinsa yana zubewa, kowane ne. Wannan jama'u ne fa, kowane ne.
Kowaye sosai.
Mahaifa su ne a ala daraja, amma wallahi duk sanda ɗa ya girma yana iya ba mahaifansa kuɗi. Ki kula da alaƙarsu. Mahaifin akwai lokacin da a rashin sani ko mahaifiyar za ta miƙo hannu biyu in za ta karɓi abu a gun ɗanta. Ballantana ke mace tana bayarwa, kuma wannan yawan karɓar abin yana canja niyyar namiji. Wani yana iya zuwa da niyyar aurenki saboda decency da komai, wannan karɓar abin ya sa ya fara miki tayin neman tukuici, da kin bashi tukuici kuma kin kare ya kashe ragon layya. Tun da lokaci ya fara hararen mu, in Allah ya kai mu sati na gaba za mu ɗan tashi akan ɗan ƙarashin bayani akan wannan nukuɗar da muka ɗauko ta biyu, ƙana'a. Mun tattauna ta farko a matsayinki na budurwa, siffofin da ya kamata ki siffanta kanki da shi idan kina so ki sami gidan aure mai mutunci, ki sami gidan aure mai sauƙin matsaloli. Mai sauƙi, ina kiransa matsaloli don ku fahimci, amma a gidan aure babu matsaloli sai dai issues, ba problem. Issues ne wanda wannan ko da mahaifiyarki kika zauna a gida ɗaya bayan kin balaga baki aure ba har kika kai shekara 40, ko da mahaifinki ne za ku dinga samun saɓani. To na ɗaya shine muka ce na farko shine kunya, sannan na biyu da muka ɗauko muka ce ƙana'a, wadatar zuci, ƙin roƙo, ƙin nuna son abin hannun mutum. Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo ya datar da mu.
Amin. To ma sauraron mu, za mu gintse shirin a nan sai Allah ya kai mu wani satin. 07035151376, 07035151376 ita ce lambar da za a iya turo saƙo ko kuma idan akwai shawara ko dai tambaya.
A madadin Malam Abdulkadir Al'ahmad, Malam.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Ni Lamis Mai Murtala nake mana fatan alkhairi. Saboda haka za mu dakata a nan, amma in Allah yarda za mu sake turo muku da ci gaban wannan tattaunawa da muke yi, Ina Mafita.